Yin bidiyo da iyalinmu, yanayin yin bidiyo da iyalinmu, maybe mu yanayin mu social media ne, ita ce sana'ar mu. To ba matsala ba ne a addinin Musulunci iyalin mu a ce muna fitowa muna bidiyo da su?
Idan ba ka yi abin da addini bai yarda da shi ba, idan abin da ka yi bai saba da addini ba, daga shiganka, daga lafuzanka, maganar da kake yi, da shiganta, da lafuzanta, babu komai idan abin da kuke yi din kuma abin da ya yarda da Allah ne.
Aka maka Allah wannan huɗu ba da kamani ni G Fresh Alamin Kano State Material da nake bakon Abuja. Hayya hayya, wannan bayani ya shige ni, kuma insha Allah inda ya kamata a gyaggyara za mu gyaggyara, saboda sakonka shine mu dan dinga jefa wani sako da zai dinga isar da wani sako positively ta addini, wanda zai dinga amfanin addini, ko da a cikin rawa ne ko da a cikin wasa ne.
Wato ina kyautata zaton Prof baya ta'ammali da kafafe na sadarwa sosai, shi yasa bai san irin wainar da ake toyawa ba. Shi yasa G-Fresh ya zo ya ninke Prof ta baibai. Shi fa yanzu G-Fresh ya samu soft landing, kuma zai dinga kafa wa mutane hujja kan cewa ya tambayi malamin addinin Musulunci game da yin content na matarsa. Duk da Prof ya shimfiɗa masa ƙa'idoji da sharuɗa na ya zamto maganganun da za a yi amfani da shi, da shigar da matar za ta yi, da kuma shi kansa content ɗin yardar da Allah ne, Allah ya yarda da shi. To kaga duk wayannan abubuwan bai hau kan tsarin G-Fresh ba. Yana ikirarin shi Hausa Fulani ne, maganganunsa da shigarsa da content ɗinsa ya saba wa al'ada ta Bahaushe, ya saba wa al'ada ta Fulatani, ya saba wa addininsa na Musulunci. Saboda haka wannan kofan bai kamata a buɗe masa ba. Kamata yayi da ya tambaya kan cewa zai iya yin content da matarsa, a ce masa ba zai iya ba. Domin ko da an ce masa ba zai iya ɗin ba zai yi. To yanzu zai dinga ganin ai ya samu wani backup na addini. Ya zamto ya ci gaba da iskancinsa kawai at his own risk, ba tare da tunanin cewa yana da wani backup na addini ba. Kuma ya ƙara ninke Prof ta baibai inda yake cewa zai dinga promoting, zai dinga ba da gudunmawa cikin rawa. Babu inda wata gudunmawa ta shigo cikin rawa. Babu inda wata gudunmawa ta shigo cikin soki burutsu ko wani makamancin haka. Saboda haka ya ci gaba da iskancinsa at his own risk, ya gane cewa yana yi ne ba shi da wani backup na addini ko na al'ada ko na al'ummarsa. Kuma yana da followership more than miliyan 1. Amma ban tunanin a cikin mutanen nan da suke bin sa da wanda suka san shi, babu wani reasonable mutum mai hankali wanda zai yi fatan ya zama irin G-Fresh, ko ya haifi ɗa mai halayya irin ta G-Fresh, ko kuma ya samu ɗan uwa mai ɗabi'a irin ta G-Fresh. To kaga inda abin kirki ne kowa zai fata haka, amma ban tunanin mutum mai hankali, reasonable mutum zai yi fatan ya samu ɗa mai irin abin da ya dinga display irin abubuwan da G-Fresh yake. Saboda haka ba wani abu positive da yake contributing to society, wannan society namu ta Hausawa da Fulani da arewacin ƙasar nan da addini gabaki ɗaya. Saboda haka irin wannan ba a buɗe musu irin wannan ƙofar. Na tabbata da Prof ya san irin abin da yake da ba zai buɗe musu wannan ƙofar ba. Kuma ɗaliban malam su ya kamata a ce su dinga nusar da shi, ba ma malam kaɗai ba, duk wani ɗaliban kowane malami, ku dinga lura da masu zuwa ko malamai suna tambaya, kar su dinga zirma malamai ko su dinga ɗora su a keken ɓera. Allah ya shirye ka G-Fresh, Allah ya shirye mu gabaki ɗaya, Allah ya ba mu ikon gyara kurakuran mu gabaki ɗaya.